Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أنبئكم بخير من ذلكم، قل أنبئكم بخير من ذلكم، للذين اتقوا عند ربهم جنات. الله أكبر. لك يا الله. للذين اتقوا عند ربهم جنات، جنات تجري من تحتها الأنهار، جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، خالدين فيها وأزواج، خالدين فيها وأزواج مطهرة، خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله، خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله، والله بصير بالعباد، والله بصير بالعباد، والله بصير بالعباد. الله يمنع موافقة. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أنبئكم بخير من ذلكم، للذين اتقوا عند ربهم جنات، جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله، والله بصير بالعباد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أنبئكم بخير من ذلكم. قل أنبئكم، akan ce qul unabbi'ukum, ba wannan jan ko dai qul unabbi'ukum, kada ce qul unabbi'ukum. قل أنبئكم بخير من ذلكم، للذين اتقوا، للذين اتقوا عند ربهم جنات، جنات تجري من تحتها الأنهار، تحتها الأنهار تحتها الأنهار، تحتها الأنهار خالدين فيها، خالدين، خالدين شنو بقى خالدين، خالدين فيها وأزواج، خالدين فيها وأزواج مطهرة، وأزواج مطهرة ورضوان، ورضوان من الله، والله بصير بالعباد. سأل الإمام حفص. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أنبئكم، قل أنبئكم، wancan ko qul unabbi'ukum, qul unabbi'ukum, akwai tasiri ma akan ƙofar qul haka, maimakon sai ka ji kamar ka faɗa qul unabbi'ukum, wannan kuma qul a'unabbi'ukum, qul a'unabbi'ukum bi khairin min dhalikum, wannan da tahqiqul hamzatayn, a u a u a u a unabbi'ukum. للذين اتقوا عند ربهم جنات، جنات تجري من تحتها الأنهار. شيكم على النافع تحتها الأنهار. جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. Allah ya mana muwafaka. Allah ya datar da mu. Allah ya ji kamar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala al-mab'us rahmatan lil alamin. Sayyidil khalqi ajma'in wa ala alihi wa ashabihi man ihtada bi hadihi ila yawm sallallahu al-ardu man 'alayha. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. اللهم علمنا من لدنك علما نافعا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. قال تعالى: قل أنبئكم. Wato kan hizifi kenan ko? Daga inda aka soma yanzu an sami hizifi nawa kenan? Hizifi 5 cif. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala bisa wannan baya bayan. Sannan akwai sassa daga kamar su malamai wajen saɓani, kamar wajen faɗin wa Ridwan, Ridwan, akwai mai faɗin wannan ra'un ɗin da rufa, malam Shu'ba, wa Ridwan, Ridwan maimakon Ridwan. Waɗanda ba su ba shi ba kuɗi suna faɗa da ra'a bai wa kasara. Sannan akwai waɗanda akan kai ga musu imala, kama annar, al-absar, duk da qira'atul fatahi na biya a nan, amma Abu Amr da malam Duni su ne musu imala kubra, annir, labsir. Malam Warshi kuma ne musu taqlil, anna, labsir, haka ukhra da Hamza da Kisa'i da Khalaf da Abu Amr duk su ne musu imala kubra, shi kuma malam Warshi ne musu taqlil. Haka na Adduni, Hamza da Kisa'i da Khalaf su ne musu imala kubra, shi kuma Abu Amr ne masu taqlili a nan, shi ma malam Warshi na taqlili. Haka na linnasi, kamar yadda aka ce zuyyina linnasi, to malam Adu da Abi Amr shine shi ma yana biya zuyyina linnisi, kamar yadda zaka ce qul a'udhu bi rabbin nisi, haka yana suna biya. Sannan kafira, idan malam Kisa'i zai tsaya yana yin imala da imala kubra, kafirai, haka yakan biya. Sannan kuma akwai masu biyawa da idgami, al-idgamul kabir, kamar zuyyina linnasi su ce zuyyinan linnasi, da makamantan kuma wal harth zalika mata'ul hayatid dunya. Sai masu silatul mimi anhum amwaluhum, kamar yadda Warshi aka sani haka. Halaf shi ma ga Hamza, sai shay'a wajen maddulin, shibhu maddulin da shi da malam Hamza. Sai silatul mimi wajen humu ga malam Qalun da Ibn Kasir da Abu Ja'far, da makamantan dai waɗannan, saboda lokaci da an faɗa a baya. Allah samu dace. A ɗan kunshe dai bisa abin da ya gabata a baya jiya, abin da Ubangiji subhanahu wataala ya zantar da mu, abin da yake ya ƙunshi alhayat, ma'ana rayuwa, kaifa kanat, ya ta kasance ga shi al-insan, ma'ana mutum. Kamar yadda wata aya ta ƙunshi bayani, i'lamu annama al-hayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal auladi. Ku shi na ya ku bayi, rayuwar duniya fa ba komai bace a tsakaninku illa kankanin wasa da babban wasa, da yin ado a tsatsakin tsakanin da magana yawaita abin hannu da nuna 'ya'ya. Wannan duk shine mutum, haka ɗabi'arsa take. Ko kuma a ƙarshe aya ake nuna cewa wannan duk ba shine abin kama ba, a tafi zuwa ga Allah. Wannan kuma aka ce zuyina linnasi hubbu shahawat minan nisa'i ko? To duk ka kunshe ma'anonin zaka ga an dawo ana nuna maka ba wai kyamar waɗannan ɗin ake ba, ana son su kuma da su ma ake tafiya, sai dai yaya za a tafi da su. Domin wani lokaci ma har nema kake a baka. Wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina, ka gani nan ko aka ce zuyina nasi hubbu shahawati minan nisa'i ko? A ai ɗabi'a ka aka fito da ita, amma lalle har ma nema kake. Rabbana hab lana min azwajina, Allah ka ba mu daga mate kunnan namu. Kaga kana son matayen masu zo, amma ba wacce ba, ba wacce kake so ba, saliha kake so, sanyin idaniya.
Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina wal banin, ya'ya da aka sa su ma kana nema a baka ba. Ba zammi ne ma'ana su ka a ciki, a'a, ana so a ja hankali kasa shagaltar da kai su hana ka bin Allah. Saboda haka ƙwararta a ayuni sanyin idaniya muke fatan Allah ka ba mu, to Allah ka ba mu. Haka nan alƙinƙar in an baka yankin dukiya, to ai ba komai ake nema akan ka da su ba, ma dalla da ɗan kasuwa ko mawadaci wanda yake miƙawa hakaza wa hakaza wa hakaza, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce za mu shiga aljanna da shi. Kaga ashe inda abin akwai mabuɗi da aka baka mai faɗi mai nauyi wanda zai zame maka taska mai amfani. To gashi nan kuma abubuwan duk da aka nuna na ƙawace-ƙawacen duniya, abin da ya shafi ababen hawa, su ma dukkaninsu idan ka bi su za ka ga ai akwai amfaninsu. Yanzu duk inda za a kai ga kaiwa ga wani amfani aka hau abin hawa, sai ka ga an je cikin sauƙi, an dawo cikin sauƙi, kuma an haɗu cikin ibada cikin nutsuwa. Wanda inda wata ibada za a tafi a kanta sai ka ga ba a tafi cikin nutsuwa ba. Amma abin hawan shi kuma ya zama mai jin kai, ya zama mai amfani ga al'umma. Shi yasa dukkaninsu abubuwa ne wanda ne ana neman su. Amma dai in za a buƙatar da su sai ya zama inda za su yi maka amfani, domin wala tus'aluna yawma idhin anin na'im, da sannan za a tambaye ku wani lokaci dangane da sha'anin me kuka yi da ni'imomin da Allah ya ba ku. Ya Allah gafarta mana. Haka nan abin da yake ya shafi dabbobin ni'ima, haka nan abin da yake ya shafi noma. Ai kowa ya sani, kowa sai ya kai ga yin awo a ci a sha. Kaga dukkan wannan ana fito da ɗabi'u ne namu wanda suke nuna mana ya ma'amalolin mu suke game da neman waɗannan abubuwa na bukatu. Amma dai an nuna waɗannan duk a duniya za a bar su a kasa yadda su. Kamar yadda masu hikima suke cewa dukiya nau'i nau'i ce. Akwai wacce kakan kai a ajiye maka, akwai wacce kakan bar wa kanka, akwai wacce kuma kakan zubar da ita ma. Kamar yadda suka yi nuni haka. In ka kai a ajiye maka shine kana ta kyawawan ayyuka, za ka zo ka cin musu. In ka je ka kai a ajiye ko, sai kuma wacce ka bayar rance. Rance akwai wacce kake ba wai rance, hikima ce dai, fusaha ce. Wacce ka bayar rance kuma wacce kai ta gina 'ya'yanka da bayanka. Ai za su da su ma su gina ka ko su tallafe ka ko. Akwai kuma na uku wanda shi kuma zubarwa kake, ka ci ka sha, ka ci ka sha. Kaga a tufafi yabla zai tsufa, abinci shi ma zai tafi masai. Kaga duka mai dukiya ce amma zuba take. To sai ka duba da wacce ake zubawa, da wacce ake kaiwa a ajiye maka rance, da wacce kuma wacce za ta amfane ka, sai ka duba wacce za ka ɗauka. Kaga wacce za ta amfane ka nan ita ce abar ɗauka. Allah ya dace da mu.
Amin.
To duk waɗannan abubuwa aka ce zalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Sai Ubangiji sake jan hankalin mu akan wani abu gashi nan muhimmi, wanda idan mun yi shi kuma za mu kai ga fa'ida babba. In muna cikin wata fa'ida za mu daɗu da wata mai faɗi babba. Kul faɗa musu ya abin yabo sallallahu alaihi wasallam, ka ce a'unabbi'ukum, yanzu shin bana ba ku labari ba, bi khairin min zalikum, da abin da ya fi alkhairi daga dukkanin abin da muka faɗa muku ɗin nan? Ku tafi nemo aljanna. Ai can da aka ce i'lamu, idan ka duba can ƙarshen aiki aka yi sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin, ko ba ka aka ce ba? Kaga ilamu ku shina, saboda ku in kun san haka, to ina za ku tafi bi khairin min zalikum, ga alkhairin da yafi wannan. Lillazina taqaw inda rabbihim, ga wannan da yake sun tsoraci Ubangiji, ma'ana sun ji tsoron Ubangiji, za su sami jannatun, aljannatai ba ɗaya ba, aljannatai nau'o'insu kuma ga su nan sunfi sunfi wajen takwas, kowace kuma da abin da in ka keɓanta a kansa na daga kyakkyawan aiki za a kai ka. Wata a ce da kai ma'awa, jannatul ma'awa, wata a ce da kai na'im, jannatin, wata a ce da kai jannatul firdausi, wacce ita firdausi ita ce kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cikinta. An ce ita ce babba, wanda ita ba a lamba ko a mataki na bakwai take ba, a tsakiya take. Ita firdausi ita take ba saman ukun danshi, ita take ba ƙasan ukun danshi. Ita ɗaya ce tamkar da bakwai. Shi za ka ce in za ku roƙi aljanna to ku roƙi Allah ya ba ku firdausi, to Allah ya ba ku aljanna firdausi, wacce a cikinta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikinta za ka ga bishiyar tuba, bishiyar nan mai ni'ima wacce duk salihi yana ƙasanta, yana cikin inuwa.
A cikin wannan inuwar ne za a ga kuma bayyana Ubangiji ina gaida bayansa, ma'ana ina ansa gaisuwar bayansa. A nan ne za ka ji salam, to wannan zancen Ubangiji ne kuma. Ya fi aljanna shiga daɗi su miliyan su dubu. Kuma ba ku fahimta ba, a gaba sai a daɗa muku, sai a ce ƙaulan, wannan magana ce ta daban, min rabbir rahim, daga Ubangiji mai jin kai. Ya ce shi mai jin kai ne ga bayansa, ya sanya su a ina? A aljanna, ga ku a cikin aljanna tsindin. Allah kai mu aljanna mu sha lagwada. Allah ya tsindima ma aljanna. Hausa ce ko? Allah ya mana taimako. Saboda haka za a ba da aljannatai ta jimin min tahti al-anhar, da ƙoramu suke gudana a tsatsakin ƙasan nan nata, ma'ana ni'ima ta kai ni'ima. Haka za ka in ka tafi gashi nan kuma ƙoramu kuma daban-daban, wata ka ganta ta giya, wata ka ganta ta zuma, wata ka ganta ta nono, kamar yadda aka faɗa. Misal jannatin lati ulil muttaquna fiha anharun min ma'in, ko ya kace ne ghayr asin, wa anharun min wa min laban, wa anharun ay abin inda zan kama. Misal jannatin lati ulil muttaqun fiha anharun min ma'in ghayr asin wa anharun min laban lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibina wa anharun min asalin musaffa. Sai aka ce walahum fiha min kulli thamarati wa maghfiratun min rabbihim. Dukkan nau'in ɗan itace amma bayan wa'annan tsatsakin da aka baku akwai a gidan aljanna. Ya Allah ka ba mu aljanna. Da falalarka ya Allah. An ce kullum kai addu'a su uku kace Allah ya baka ita aljanna, ita da kanta za ta ce Allah ka sanya shi a cikina. In kuma ka nemi addu'a Allah ya kiyaye ka da wuta, daga wuta su uku, aljanna wutar da kanta za ta ce Allah ka saka shi cikina. Eh, wata hikima ta Ubangiji. To Allah ka sa mu aljanna, Allah ka sa mu aljanna, Allah ka sa mu aljanna. Da falalarka ya Allah. Na'am, khalidina fiha, su ɗan gidan aljanna in sun shiga gidan aljanna madawwaman zama gidan aljanna ne, babu fita. In an ce khulud zama ne na dam, ma'ana ba zai tsufa ba, ba zai mutu ba. Saɓanin fa gidan duniya, shi gidan duniya da kanka zaka gina shi, amma sai ka tsufa ka bar shi, ko kuma kafin ma ka tsufa ka mutu, sai kuma ka mutu a fito da kai daga cikinsa. Haka al'adar gidan duniya. Sun ce ma duk inda ka kai shekara 50 kuma ka gina gida da kanka, to inda wata 50 ɗin za ta sake zagowa, to sai dai an zo a tada wani mai kama da kai. Kai kana cewa mai gidan kake tambaya, sai shi kuma kaga wani mai kama da mai gidan sai ce a wani abu ne. Kaji kuma ka ce a mai gidan ne, sai ce a wani abu ne, ba a mai gidan ne, ce ai ya gabata tuni kuma. Yaushe ya ce ai yau Alhaji ko malam ko yallaɓai haka. Ma'ana ya tafi a ta ƙauro ba huɗu ya tafi kuma an binne shi. Bisa ake cewa a tsaya wato a dinga wato tsayawa da kyawawan ayyuka, al'amal salihat. Allah ya mana taimako. Ko wasu suka ce kuma da za a daɗa ma ta 50 ɗin, to duk faɗin gidan kuma sai ka ga ya maka nauyi ma. Sai ka koma gefe kuma duk yalwar gidan kuma ka samu ɗan wani waje ɗan ƙanƙani, sai ka dinga nan ma ya isa. Sai a ta dabdala a gidan, sai ka kai kuma ma ya ishe ka na gidan. Da wani kwalliya da ado da mai duk yayi maka yayi yawa, shi yayi yawa. Sai ga kuma ka koma gefe ana ta taitaye ka a hankali a hankali har kuma a ɗauke ka a kai ka gidan da ka sake ginawa kuma. Domin kai kyawawan ayyuka to ka gina ne, ka gina gida babba a ina? A aljanna, gidan da babu tsufa. Tun da mutum ya mutu aka binne shi, to inda aka saka shi ko dai ya zama dausayi daga dausayin gidan aljanna ko kuma ya zama rami daga ramukan gidan wuta. Allah ya kiyashe mu. Saboda haka khalidina fiha, ababan da goma a cikin nata, wa azwajun mutahhara, da kuma mata yau inda suke tsarkaka. Azwaj mateku, kamar yadda aka faɗi jiya mata, kaga an sake gaya masu aljanna. Kenan ba abin janyewa ba ne, ai ababa ne wanda Allah ya haɗa tafiyarka da su. Tunda aka ɗau shi hawa aka sa annabi Adam ko Nana Hauwa ya daina ƙaunarta, kai ma dai da ka ga mace sai ka ga za ka ji akwai ƙauna a tsakani. Allahumma sai dai abubuwa da aka kawo aka sassaka a tsakani. Wannan da ka ganta mahaifiya ce, to ƙauna ta daban ce wannan. Wannan da ka ganta yau uwan mahaifiya ce, ya tun abin da ya sama ko ƙanwa abin da ya ƙasa ko.
Shi sa wasu matan gaba da sai aka ce wurin mata alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatukum wa banatukum ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum fala junaha alaykum wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salaf. Wayannan dukkanin su dangogi ne na mata tsakanin kai da su sai dai sannu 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 sannu, babu ganin su dan sha'awa. Amma wa ahalla lakum ma wara dhalikum an tabtagu bi amwalikum muhsina ghayr musafihin. In ba waɗannan ba ya halatta kuma in ka gani to kuma ka ce ko kana da sha'awa. Shine ake cewa fanki huma ɗaba lakum min nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Ma ɗaba lakum, abin da yi muku wacce eh ka ganta eh ai ta yi taimaka in ko dillali ne ka maka sai taimaka ko ba haka ba, ke ma an ka sai miki ko ba haka ba, an samu tawafuki tarakana rankuni, kana so tana so sai a haɗa. In ba ka so ba ta so shikenan kowa yughni Allahu kullam min sa'a, kowa sai Allah ya bashi kamar sa. In kina so shi ba so sai ki nemi wani, in kana so ita ba ta so sai ka nemi wani, haka abin yake. Dan kowa ya sauƙaƙa kowa sai tafiya ta sauƙi. To wannan duniya kenan. To saboda haka aljanna za a ba ku mataye, azwajin mataye ko wanda suke mutahhara, ababen tsarkaka. Shine aka ce wannan khalqan wa khuluqan, sabanin macen duniya. Su wannan khalqan wa khuluqan, a halitta an ka kalli ta za ga baka taba ganin mace mai kyau kamar ta ba. Kawa'iba a Taraba. A can yake cewa wa zarabiyu mabsusa, can yake cewa wa hurun in ka amsalul lu'lu'il maknun. Ma'ana dai za a ga mace kyakkyawa, gashinta ya kai duk inda baka zato, idanta ya kai abun kwalliya, gashi nan kuma ba'idatu mahawal qurbi, mai nisan masaukin ɗan kunni, ma'ana kinaya akan yalwar wuyanta, tsawon wuyanta. Laraba suna sifanta mace da kyan sifa, mai zagada zagada yan yatsu da kafafuwa da tsawo tsawo kuma ba wanda yake ya shallake ba, ababen kallo. Aka ce da za ta bayyana namijin duniya iganta da sai mani sai tsiyaye saboda sha'awa, saboda kai da Allah yi mata. To wani ya iya yiwuwa ka gan shi da halitta haka zatiyan, amma a khalqan kenan, amma khuluqan kuma ba haka yake ba. Ka iya ganin mace ne za ka ganta sifa ta kai sifa, ka ganta kana kallon ta kana santa, da kaje sai ta ce ita ba ta son ka, ita zuwa ita da mata take hulɗa. Ta cinye, wai ta cinye na ce kaga abu ya faɗi. Allah ya kiyashe mu. Ko kuma ganta haka zatiyan kawai ga ta kulliya ta kyanta ya kai zuba, kana zuwa kuma sai aka ce ai aljanna yake faɗa mata, sai ta tuɓe ta dinga yawo. Ka je ka ce kana so, in ko ka je dai haka kaga wani abu ne. Wata kuma za a ganta da siffarta da komai da kamalarta da kyanta da komai, amma kuma da za ka kawo ta ɗaki ita kuma duk inda kuɗinka yake sai ta sace. Misali ba, wai na son fito da halitta daban hali daban. Eh? Eh, ka ji wai akwai saye. Ka san in mutum yana son ya wanke maka kansa, musamman ya mace, yake ya ce ba sata ba maita, ko ba haka ba? Ita sata ai mummunan abu ne, Allah ya kiyashe mu, musamman ga mace. Da aka tashi wasu masu sata ma ai ba su ma da lafazin mace ba, da lafazin namiji aka soma. Wasariqu sai aka ce wasariqatu. Zina ce aka soma da mace sannan namiji biyu ba. Azzaniyatu wazzani, saboda sai ta ba da kai sannan ake zina, in bata ba da kai ba sai dai an sumar da ita ko a gusar da hankali ta sannan a zina da ita. In ga an zina da ita ma da ta lambas ta dan haska. Allah ya kiyashe mu. To saboda haka kaga hali daban, halitta daban. To a'a sai ka samu mutum ga siffa kyakkyawa, kuma duk ta inda ka bi shi halinsa kyakkyawa ne, to an cinye ko ba a cinye ba? To mata gidan aljanna an haɗa musu wannan mutahhara, haka suke ababen tsarkaka. Bayan wannan kuma su ga al'adar su tsohon ɗin wani abin da yake sake fitowa, ba sa haila. Su ba sa haila. Kamar kai ne a gidan aljanna babu mani haka. Mutum ya ji wa iyalinsa ai mani na zuwa ko afara'aytum ma tumnun a antum takhluquna am nahnu khaliqun. To a gidan aljanna ba mani, ba bayan gida, ba boli.
Sai dai a ci a sha, kuma cikin kawa ba zai ɗaga ba, sai dai kai gumi, gumin ya zama ya fi almiski kanshi. Dan Abbas ya ce inna ashabal jannati yawma fi shughulin fakihun. Ma ma'ana fi shughulin fakihun? Aka ce namiji zai je wa matarsa, za su haɗe na jikinta, sai su shafa shekara 70 a haka. Ita ce ta jin daɗin juna, amma babu magana ka ce a mani ya fita a jikinsu. Wannan kuma gaya ce ta lazza in ji masu magana kamar yadda suke faɗa. Saboda haka wa azwajun mutahhara, Allah ya ba mu matan gidan aljanna. Su al'ummar Laraba, duk inda ka kai da wasu ba musu nima, in ba a sa musu mace ba abin bai shigo ba. Ubangiji ya san su, kuma yadda aka san su haka aka san duk ɗabi'ar ɗan adam. Kanawa ma ai haka ne ko ba haka ba? Eh, haka abin yake, haka abin yake. Shi ma ba Kano haka yake. Allah ya iya mana. Ya gina gida a ce ai ba mace ba kowa a gidan. Ce ka gan shi shi kaɗai ke zuwa ya shiga gidan ya fita, ba kowa a gidan, gidan ya cika. Ka ji kango ne ma. Kango ne. Amma ya gina gida a ce ai da matar gidan, ai su biyu ne, ai su uku ne, ai su huɗu ne, a ce a babban mutum ne. Ya sosai kuwa. Ana tana sai an ce kowa ya mace huɗu. Mata su kuma ba sa so, sun fi so kai ɗaya. Amma ba insafi a ciki. Kin haihu ‘ya'ya mata huɗu, kin ce kuma a mace ɗaya. Su kuma wancan da aka haifa ina za a kai su? Da san yadda za su yi kenan? An yi adalci kuwa? Ba a yi ba. Ai tunda Allah ya ce a yi, sai a fatan Allah ya kasa da kuma. Ai dama masu hankali suna cewa ba kishiya ake gudu ba, a Allah ya kawo mai tausayi mai imani. Ka san wata ba ta da imani, in za ta shiga so take in ta shiga ta fidda ta gidan. Kaji kuma hauka, ba imani. Duk da za ta kisa ta fidda ta gidan to za ta. Kaga ba daidai ba ne wannan. A abokiyar zama, abokiyar arziki, ko ba haka ba? Ita kuma ta gidan sai a ce kake yadda ta shigo. Ita ma sai ta yi iyayenta, duk ba daidai ba ne haka. Da amma ba abin da Allah ya ce sai a zauna lafiya. Tunda ya hukunta maka abin da ya hukunta maka, ya fi kowa sanin ka, ya fi kowa shirin. Sai dai an ce in ka kai ga zama da su ɗin to ya zama za ka iya kula da su, haƙƙinsu na ci da sha, haƙƙinsu na zuwa wajen iyali, za a samu wannan. In an ce haƙƙi, malamai kuma duk sun bayani. Wani lokaci sai na Umar ya tsinci wata ƙadiyya, wata mace take cewa da ba dan tuna sha'anin Ubangiji ba da gadon nan yau an sa shi ya yi ɓanna. Ya tambayi Nana Hafsa ya ce menene ne haka? Ya ce a ɗaya daga cikin sojojinka ne ƙasashe ya tafi yaƙi can, ba shi ba matar kuma. Kaga baya zo mata ba haƙƙi kenan ko? Tambayi Nana Hafsa, in mace ta jima ba miji bai zo ba, ta kai kamar mudda nawa tsawon zango ce? Wata 4. Wata 4. To daga sojoji sun nisa a fagen daga sai ce a shiftin, wasu su dawo wasu su koma don haƙƙin iyalinsu. Kar ka je ka bar matar ka zango kai ta tafiya. Kana ta tafiye tafiye san baka kula da ita, a ka matsa mata, an gane? Ko kuma ka ce za ka yi ta lazimi kullum ka ehem ehem ehem, a ba a haka. Ba a yi. An ga mudda an ce ka wuce wata, ai gashi ila'i ma daga za ka tsallaka wata 4 sai a ce me kake nufi ne? Kar ta cutu. In baka buƙatar zama da ita, ai sigogin an ce ko dai ya zama lalle ka yi, ko an so ka yi, ko ba a bukace ka ma da kai ba. Lalle ka in za ka je ka yi zina, an so ka in ba za ka yi zina ba, an hana ka ma ka yi, in an ajiye maka macen ma ba ma za ka kula ta ba. Kai ka shiga wani sabga, ɗan business ne ko kuma lazimi yake ta yi, kullum yana ta bincike. Sannan abu na biyu, ya yiwu ka je musu, ka je wa yau mace, gobe ka je mata, matan ka huɗu. Ba a lazumta ma kullum ka shiga ɗakin kowace sai ka bukace ta ba a shar'ance. Amma kuma a lazumta ma kar ka yadda kuma ka bar ta ta koma gefe ta tar. Kaga a ciza a busa kenan, ko ba haka ba? Sannan kuma da za ka samu tsakaninka da ita kwana 6 baka je mata ba misali, to kana ba ta kamar hukuncin da su huɗu ne kwana biyu biyu. In ka zo mace kwana 2, in su huɗu ne, ai kafin ka sake zo mata sai bayan kwana 6 ko? An gane abin da nake nufi? To tana da wannan tsakanin a tsakani. Ma'ana dai ba a lazumta a ce kullum ka shiga ɗakin kowace sai ka je mata ba, a shari'a ba ta ajiye haka ba. Allah ya gyatta mu. Shi Abdullahi Gwandu kuma ya ce in har Allah ya huwace ma sama da ɗaya, to kuma sai ka tanadi abinci. Idan kana yawan zuwan iyali kuma ba abinci kuma a ganka kuma ka tsufe. Ina fata an gane. Abinci ba fa shinkafa da zaka je ka saka da mai ka ci ba.
Ka samu ka sabon ɗan ganye haka mai amfani wanda zai dinga gina jiki, saboda haiwani manawiya ta toho. Aljanna kuma ga can za ka yi ta ɗiba har illa ma sha Allah. Matan ka sai abin da ka gani, yawan karatun alƙur'anin ka, yawan matan ka a gidan aljanna. Duk harafi ɗaya mace gidan aljanna ɗaya, ba adadi. Kuma ga abinci na sai abin da kake so, nama ne ko kayan itatuwa ko duk abin da kake so. Fiha ma tashtahi al-anfus wa talazzu al-a'yun wa antum fiha khalidun wa tilka al-jannatu allati, gashi nan kuma da Ubangiji yake gaya mana. To Allah ya ba mu aljanna. Wa azwajun mutahhara, da mata wanda suke tsarkaka, wa Ridwan ko Ridwan, da yadda. Wannan kuma ana aka gama cinyewa cif min Allah, daga Allah. Al'adar gida in aka zuba kayan ni'ima da kayan alatu, yanzu a ce an gayyace ku ga wani gida za ku je ku shiga, za a yi kaza, kana shiga katar da akussa da abinci nau'i daki daki. Shikenan al'adar mutum sai kuma ya ɗan zauna, sai wani ya ce kai a ci mun, sai ya ce a'a an ce ka ci ne, da Allah ku ci, ku dai tsaya in mai abin ya ce a ci sai a ci. Can sai mai gina shi ya ce a ya haka, bismillah bismillah, wannan shi ya fi daɗi ko a kana zuwa ka daɓa ka kama ci. Yayin da ya ce bismillah sai can ka ga ya buɗe ne ci duk duk ko aka yi dan duk ko aka yi, ai kaga zuciya ta samu nutsuwa. To wannan kenan. Yadda kuma ta musamman kuma shine sai kuma a tajallin yadda ga bayi, kowa kuma da matsayinsa. Lillazina ahsanul husna wa ziyada. An ce kowa kuma zai ga Ubangiji iya ikon da Allah ya huwace masa. Wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nazira. Da kuma wani ganin kuma ya danganta da matsayi ne, kowa da matsayin da Allah ya ajiye masa. Allah ya mana muwafaka. An ce ya fi shiga gidan aljanna kuma wannan daɗi. A ce ka shiga ba komai, in ana magana ka a ce wannan ai lafiya lau, ba komai, komai tsaf. To wannan daɗin ya isa. Wallahu Ubangiji basirun mai duba ne bil ibad da bayi. To Allah ya dube mu. Ya mafi jin kan masu jin kai Allah ka dube mu. Ya mafi jin kan masu jin kai Allah ka dube mu. Ya mafi jin kan masu jin kai Allah ka dube mu. Da falalarka da jin kayinka ya Allah. Alhamdulillah. أعوذ بالله.